Mutumin da zai zauna a Miller Road ana rigima akan kansila, yana a tsaye da kansila, a tsaye da ciyaman, shine zai iya wani takarar shugaban ƙasa? Da Allah ku daina kallon mutane kuna gaya musu irin wannan. Wanda zai tsaya takarar shugaban ƙasa, duniya ta san waye shi. Mutane ake nema wanda za su iya takarar shugaban ƙasa. Ba na so ka sako da ni wannan layin. Da Allah ka ajiye takarar shugaban ƙasa ta Kwankwaso. Ba dan takarar shugaban ƙasa ba ne, dan taka kara ne. Mu kawo mutanen da za su iya takara, amma Kwankwaso ba zai iya ba. APC sun koma, ka zo ka ce PDP kake yi. Kai yanzu zaka kalli idan mu ga gaya mana PDP? Ka manta abin da PDP ta yi a Najeriya ne wai? Duk rayuwar da talaka ya shiga da musifar da aka shiga, ba PDP ba ce ta sa talaka a ciki? To alhamdulillah, dama yanzu a jihar Kano duk mai bibiyar kafar sadarwa ko ta zamani ko a siyasance, in kana so ka samu followers, in kana so ka sami manyan da za su dinga kallon ka ko su yi waye, musamman na ɓangaren da suke sa ka, to sai ka taɓa mutuncin Kawu Sumaila, shine za a san kana ƙoƙari. A to Shehu Yusuf Kura, na farko dai mun ji ka jiya ka ce a PDP, gobe sai a je ka a NPP, a rasa a wace jam'iyya ma kake. Kullum in ka tashi magana ba jam'iyyar ka ma, a rasa a ina kake. Ka ji ka a waccan jam'iyya, a ji ka a wancan gun wancan jagora kana bambadanci, a ji ka kana kare wancan jagora. Domin ji ka kuma ka ɗauko kamar yadda da kai a baya dama kana kare Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kana sukar Kawu, saboda Kawu ya faɗi magana akan maganar da Rabi'u Musa Kwankwaso ta cewar ya soki gwamnatin tarayya. Eh, ai Kawu ba ƙarya ya faɗa ba. Kawu maganar da ya ita ce, in har Kwankwaso zai ƙalubalanci shugaban ƙasa Tinubu, to ya kamata ya ba shi shawara. In har zai ba shi shawara, to ya kamata shi ma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso in an ba shi shawara ya dinga ɗauka. Ai abin da Kawu ya faɗa kenan. Me wani akai? Kuma ya yi maganar aikin shugaban ƙasa a Kano, kamar yadda ya faɗa, eh, ɗan jam'iyyar APC ne ya shiga, dole ne ya kare shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan ayyuka da aka ce an tare a kudu, ana yi a arewan ai, kuma ya faɗa. To dan ya fito ya faɗa, me kai kuma Shehu Yusuf Kura sai ka zo duk kwangilar da kwangila dai, in dai ba Kawu akan Kawu ne, sai ka karɓo kwangila ka zo kana tara yan jarida kana ta surutu.
Amma yana magana a Kano ta Kudu kamar mai Kawu yayi da zai zo.
Da Allah ka ƙyale shi, wannan matsalar ba dan siyasa ba ne.
Ya samu takara kada shi.
Shehu Yusuf Kura ba dan siyasa. Ana ma zancen mutane reasonable wanda za su zo su tsaya su wakilci mutane ko su tsaya zaɓe su ci. Shehu Yusuf Kura, in ka je a Kura ma ba kowa ne san shi ba fa. Mutanen da suka zauna a America irin su ne waɗanda Malam Aminu Kano ya musu baki. Sun tafi Turai, sun je sun yi harkokinsu, ba su sanya talaka yake rayuwa ba, su san muhimmancin talaka ba, ba su san wahalar da talaka yake yi ba. Irin su ne su Shehu Yusuf Kura.
Jarida wanda ke bibiyar al'amuran da yau da kullum a ce bai san wani.
Me ya sani? A ina ya sani? Ya san yadda America take ciki dai, ya san ya Kano ake ciki, ya san ya ake ciki a ƙauyuka ne. An gaya ma a America ya rayuwarsa, yaran Turawa ne fa. Shi yasa in rigimarsa ta zo, a'a, sai ya taɓa Kawu ko ya ci mutuncin Kawu, shine ɗaukakarsa yake gani. To ina kira ga Shehu Yusuf Kura, duk da ba mu fiye so mu dinga mai da martani ba, saboda baka kai ba. Wallahi azim a siyasar Kano baka kai ba, domin ba za ka iya tsaya kansila a Kura ka ci ba. Baka san wa za ka yi hulɗa da shi ba a siyasa, baka san me kake yi ba. Shi yasa ba mu fiye so mu mai da martani ba.
Kada fa lokacin ya zo ya ba ku.
Da Allah ba abin da Allah muna gaya ma, ya ce Kawu ya shiga APC. Allah har addu'a ya Allah ya sa a tsaye da Kawu takara a APC. Za a tsaye da Kawu takara a APC. Wallahi Shehu Yusuf Kura, Kawu ko ba a APC ya tsaya takara ba, sai ya cin dai a Kano ta Kudu ne, tunda baka sanya ake harkar nan bane. APC sun koma, ka zo ka ce PDP kake yi. Kai yanzu zaka kalli idan mu ga gaya mana PDP? Ka manta abin da PDP ta yi a Najeriya ne wai? Duk rayuwar da talaka ya shiga da musifar da aka shiga, ba PDP ba ce ta sa talaka a ciki? Ko ka manta ne? Ko mutane sun manta ne? Duk rashin tsaron da ake a Najeriya, ba PDP ba ce ta kawo? Tun daga kan Obasanjo aka lalata Najeriya. Ko ka manta talaka su, ko an gaya ma talaka sun manta ne? Duk bala'in da ake ciki, PDP ce ta sa talakan Najeriya a ciki. Mu shaida ne, ko ƙarya ne? Da yarintan mu da komai mun san yadda aka yi, duk da mu ba yara bane wai, tun da aka fara from 1990 yanzu. To saboda haka kai ka isa maka ɗauko wani tallan PDP ka kawo mutane. Wa zai yi wata PDP? Wace ce wata PDP? An manta da ita, wa yake yin ta? Ko ka manta lokacin da su Dr. Rabi'u Musa Kwankwason suka je suka kawo Obasanjon ne? Ko da an manta ne? Wai ku mantuwa ne da ku ne? Obasanjon ne su Kwankwaso ba su faɗa akan Obasanjo ba ne?
Duk wani abu na ajanda ta Obasanjo, su Rabi'u Musa Kwankwaso ba su suka dinga kare ta bane a Najeriya? Ko kuma wanta ne? Duk abin da Obasanjo zai yi, ba su Kwankwaso bane suke karewa? Kawai saboda yanzu su Kawu sun fito sun ɗan kare Tinubu, sun ce sai yayi kaza, yayi kaza, bai fi Tinubu, bai fi Obasanjo bane? Da Bola Ahmed Tinubu ya fi Obasanjo mu a wajen mu 'yan Kano. Muƙaman da ya bayar a Kano, abubuwan da yake yi a Kano, Obasanjo yayin ne? Kuma har yanzu Obasanjo ba shine mai gidan Rabi'u Musa Kwankwason ba? Ko kun manta ne wannan su Shehu Yusuf Kuran? Amma kullum in kuka fito, wai ku saboda ajanda an sa ku ku ci mutuncin su Kawu, kawai sai su Kawu za a sa ku ci mutunci. Duk mutanen da suke abubuwa ba za ka fito ka faɗa ba. Duk abin da ya faru ba ta aji aka yi a gwamnatin Kano ba. In mai son ci gaba ne kai, ba za ka yi magana akan belin ɗan ƙwaya da aka yi ba? Kawai ku sai wani abu na daban wanda wai za ku ɗauki hankalin mutane. Ku kun iya, a'a, kun iya kwangila. Duk abin da za ku ɗauke hankalin mutane, ku su ce su gura nan kuka kware.
Amma abin da suke gani zai fi kyau a ce Sanata Kawu da magoya bayansa suna tare da ku don sai duk wahala, a ce ɗan Kano ne ke a gaba kuma shi za a sa gaba ya takarar nan da shugaban ƙasa.
Waye zai iya takarar shugaban ƙasa?
Kwankwaso.
Ya mutumin da yake rigima akan kansila za ka tsaye da shi takarar shugaban ƙasa? Da Allah ku dinga faɗar abin da zai yi mana. Mutumin da zai zauna a Miller Road ana rigima akan kansila, yana a tsaye da kansila, a tsaye da ciyaman, shine zai iya wani takarar shugaban ƙasa? Da Allah ku daina kallon mutane kuna gaya musu irin wannan. Wanda zai tsaya takarar shugaban ƙasa, duniya ta san waye shi. Mutane ake nema wanda za su iya takarar shugaban ƙasa. Ba na so ka sako da ni wannan layin. Da Allah ka ajiye takarar shugaban ƙasa ta Kwankwaso. Ba dan takarar shugaban ƙasa bane, dan taka kara ne. Mu kawo mutanen da za su iya takara, amma Kwankwaso ba zai iya ba. A arewacin Najeriya ai ga su nan, duk ga 'yan Rufa'i bai fi cancanta ba, duk ga su Abdulaziz Yari nan, duk ga su Yarima nan, duk ga su Kashim nan. Kana wani kawo mutumin da yana rigima fa akan advisor, sai a zauna ana faɗa da Kwankwaso.
Yadda ya baza capacity a zaɓen 2023 da ya gabata.
A Kano?
Ne na huɗu kuma a Kano ma.
A Kano ba? A Kano kenan. Banda Kano akwai auta, akwai wanda ya ci zaɓe? Allah ka ajiye, wata guguwa ce ta goban za a zaɓen ka ya tsaya takarar, ƙuri'ar da ya samu ko kwata ba zai samu ba, saboda mutanen Kano sun san takarar gangan yake, takarar ƙarya ce. Amma muna faɗe ku su Shehu Yusuf Kura, kullum ku za a zo ku ne yan kwangila, ko za a sa ku yi attacking ɗin mutum. To wannan attacking ɗin da kake, ba wanda zai yarda da kai, saboda mutane ba su san ka ba. Sun san ka je dama can zaman da kai a America akwai wani abun da ka in kuma ka kawo Kano kuma ya ƙi karɓuwa. In kuma ka ƙara zuwa, sai mu buɗe shi mu ga duniya me shi.
To me saƙon ka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, irin su Shehu Yusuf Kura dama suna ɗaya daga cikin wanda suka lalata jarida a jihar Kano, suka lalata 'yan jarida, suka lalata jarida a jihar Kano. Dama problem ɗin kenan, ba za a tsaya a abu ƙwaya ɗaya ba. Irin su ne su sai dai a ɗauke su kwangila, su ci mutuncin wane ko su yi attacking ɗin wane ko su yi waye. To irin su ne muna kira da duk 'yan jarida da suke tasowa, masu tasowa, dan Allah ku kula, kar ku yi koyi da su Shehu Yusuf Kura.